Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina muku fatan alkhairi, ina muku barka da shigowa wannan channel ɗin, wato AJY Media. Idan yau ne farkon shigowanka ga wannan channel ɗin, ka daure ka yi mana subscribing ga channel ɗin nan, sannan ka danna alaman ƙararrawa. Amfanin yin haka shine duk lokacin da muka sa video, YouTube za su baku alama gashi mun sa sabon video, kun ga sai ku kalla. A yau insha Allahu za mu ci gaba da yanda ake haɗa logo. Mun yi videos guda uku wa'inda duk wanda bai kalla ba ya kamata a ce ya kalla kafin ma ya kalla wannan. Mun yi na beginners, mun nuna dukkan abubuwan da ya kamata ku sani a Pixel Lab, wato inda muke haɗa logon mu. A yau insha Allahu na zo muku da yanda za ku haɗa irin wa'innan logos. Ga sunan, ga sunan kala kala. Za ku sa phone number ɗinku, za ku sa address ɗinku, za ku sa duk abin da kuke so za ku iya sawa insha Allah. Ku ci gaba da bibiyan mu a wannan channel ɗin, insha Allahu za mu ci gaba da kawo professional logos wa'inda ya kamata kowa ya iya ba tare da ya kai wani waje ana yi mishi ba, kuma ya samu kuɗi daga ciki. To yanzu zan shiga Pixel Lab ɗina kamar yadda kuke gani haka. Bayan ka shiga Pixel Lab ɗinka, zai fito maka da shafi kamar yadda muka yi bayani a nan kwanakin baya. Na'am, kamar yadda kuka sani, yanzu bayan ka shiga Pixel Lab ɗinka zai fito maka da shafi haka, sai ka danna alaman ɗigon nan guda uku gashi nan a sama. Bayan kun danna shi, za mu rage size, za mu mayar da shi YouTube thumbnail, wato 16 by 9. Za mu sa YouTube thumbnail, sai mu sa OK. Bayan kun sa OK, sai ku ɗauko text ɗin nan, ku je inda aka sa A a nan ƙasa, sai ka danna shi. Bayan ka danna shi, sai ka yi alaman edit, ga shi nan wannan alaman pen, sai ka sa shi, sai ku goge wannan, sai ku sa sunan da kuke so ku yi amfani da shi. Misali zan yi amfani da AJ misali kenan, sai na sa OK. Bayan ka sa OK, za mu sa A a nan. Ina son na ƙara, sai mu sa OK ga shi nan. Yauwa. Za ku iya ƙara size ɗin kamar yadda mun yi bayani duk a baya, ba sai na ƙara yin bayani ba. Bayan ka sa A ɗin, za mu canza font, sai ka zaɓa font ɗin da ya fi maka kyau. Ka je inda aka sa font, ka duba wanda font ɗin da ya fi maka kyau, ga sunan kala kala. Yanzu zan je recent, sai na ɗauko wani font. Akwai wani font da nake so na yi amfani da shi. Kowa sai ya zaɓa wanda ya fi mishi kyau saboda ka yi amfani da shi. Yauwa, misali na zaɓa wannan font ɗin, sai in yi copy. Bayan na yi copy, zan canza wannan, zan yi amfani da AJ ne, sai na sa edit, sai na sa AJ. OK. Yauwa, sai na dawo da wannan nan, ga font ɗin da zan yi amfani da shi nan. Zan yi setting shi ya zama, ya kusa zama daidai da AJ ɗin. Bayan in dai ya zama daidai da AJ ɗin, ya danganta da sunan da ka yi amfani da shi. Naka watakila ba AJ ba ne ko kuma naki ba AJ ba ne. Na'am, bayan na sa AJ, yanzu zan shiga, zan yi merging ɗin wannan letters ɗin guda biyu, sai na danna nan, sai na danna alaman. Bayan na danna, sai na yi merging ɗinsu. Zan danna nan ƙasa, sai na yi selecting duka biyun. I will select. After selecting, sai na sa nan. Za su tambaye ni, "Do you want to merge?" OK. Kana sa OK, shi kenan. Yanzu sai mu canza color ɗin. Go to color, change color. Sai mu sa color, sai mu enable. Let us change it to black. Mu canza shi zuwa baƙi. Gashi nan zai baka haka. Za ka iya ƙara size, za ka iya rage size. Sai mu bar shi a haka misali. Bayan na bar shi a haka, zan ko da ke kafin in rage sai zan ƙara, zan bar shi a haka misali. Sai na je na yi importing, zan yi importing image. I will import my image. Akwai image ɗin da nake so na yi amfani da shi. Zan ajiye link ɗin a description, sai kowa ya downloading. Kana shiga zai baka dama sai ka yi downloading. I will import, OK, sai na sa shi ya ƙara girma haka. Duk wanda ya shiga, ya duba description zai ga dukkan link, duk abin da na yi amfani da shi zai iya downloading. Kana dannawa zai kai ka kai tsaye wajen downloading, sai ka yi downloading. Ku tsaya ku kalla bidiyon har ƙarshe saboda kowa ya gane abin da wato ake yi. Duk abin da mutum bai gane ba ya mun tambaya a comment, insha Allahu zan ba shi amsa. Sai in danna alaman nan. Bayan na danna alaman nan, bayan na gyaggyara shi da kyau, sai na danna, sai na yi merging.
Select here, then merge. Select guda biyu, mu yi selecting guda biyu. Bayan ka yi selecting, sai ka zanna alaman tsakiyar nan, wato nan kenan, sai mu sa OK. Mun yi merging ɗin abubuwan, yanzu sun zama ɗaya. Yanzu sai mu ije shi a gefe. After that, za mu yi select, za mu ƙara adding in text, sai mu koma A, sai mu sa alaman text, sai na sa edit. Then sai mutum ya sa sunan business ɗin shi, sunan da kake so. Misali A, sunan da mutum yake so ya amfani da shi. Then use the name you want, AJ Digital Concept. Okay. Reduce the size ko kuma ka ƙara size ɗin shi duk yanda kake so, sai ka yi amfani da shi. Then change color, let us change it to black, mu canza shi zuwa baƙi. Sannan bayan ka canza shi, okay, then go to font, change your font. Let's choose any font you want. Sai ka zaɓa font ɗin da ka fi so. Misali zan bar shi a wannan font ɗin. Resize it ya zama daidai. Zan bar shi a haka, sai kuma na yi add, sai na yi copy. Then I will copy this text again. Bayan ka yi copy ɗin shi, edit text, edit. Bayan mutum ya yi editing, sai ka sa sunan slogan ɗinka ko kuma tagline ɗinka. Let me write best quality, comma, best quality, best design, best designs, best design. Ko capital letter ko small letter, duk wanda mutum yake so sai ya bashi. Let me reduce this size. Wannan za ka iya zama da shi a ƙarshe, ya zama a ƙarshe wannan. Okay. Add text size. Let us mu ƙara size ɗin. Bayan ka ƙara size ɗin, sai mu sa wannan shi ma, in ma mu rage size ɗin ko kuma mu bar size ɗin yanda yake. Let us reduce the size. Okay. Then space. Spacing gashi nan, sai mu sa space. Let us add this small. You can leave it at 4. Yanzu bayan ka gama sa wa'innan abubuwan, za ka iya ƙara sa, wato za ka iya sa phone number ɗinka, address ɗinka duk a wajen nan. Sai kawai ka yi abin da muka ƙara yi, ka sa address, ka sa phone number, duk abin da kake so. Amma za mu kawo wasu videos wa'inda suke ma magana akan yadda za ka yi adding ɗin address ɗinka da logo ɗin. Misali idan kana amfani da WhatsApp, za ka sa number ka na WhatsApp ne. Za mu nuna yadda za ka sa logo ɗin WhatsApp da sauransu. Duk za mu nuna wasu videos. Wannan ba shi bane na ƙarshe. Insha Allah akwai videos daban-daban wa'inda za su zo wanda kowa zai koya ɗaya bayan ɗaya. To yanzu bayan mun gama wannan, we can change background. Let us choose another background. Ba za mu so ya tafi a haka ba, bai yi kyau ba. Za mu samu background, sai ka je inda aka sa na ƙarshe nan, last one here. Bayan ka danna shi, ko in ce na kusa da ƙarshe, from gallery, choose from gallery, sai mu zaɓa background inda muke so, ko kuma mutum ya yi amfani da wannan color ɗin. Ga wasu colors ɗin, za ka iya canza colors, ga sunan, choose your desired color. Ga wasu colors, in ya maka kyau sai ka zaɓa wanda ya fi maka kyau. But before then, za mu zaɓa, za mu yi merging ɗinsu. You should merge, za mu yi merging ɗinsu, sai mu yi selecting, mu sa select duka, sai mu sa na tsakiyar nan, mu sa OK, then merge. After merging, sai mu adding texture. Let us add texture. Choose, then add texture. Texture.
Select from your gallery. Zan ajiye shi ma a description. You should use it. Duka abin da zan yi amfani da shi zan ajiye shi a description. Idan na ce description, ƙasan wannan video ɗin shi nake nufi da description. Ga texture nan, you can enable it. Mu sa OK. Yanzu sai mu yi adding ɗin wato wannan, sai mu yi adding our background image here. Sai mu danna, bayan mun danna sai mu ɗauko from gallery, choose it from gallery, your background image inda ka yi downloading, inda kake da shi, gashi nan. Zan ajiye shi ma a description. Kun ga inda ya fito, gwanin ban sha'awa. Sannan za mu yi adding in shadow. Let us add shadow. After clicking on this, then you should add shadow or 3D shape. Let us start with 3D shape. Bayan ka yi adding 3D shape, sai ka yi enable, sai mu sa 3D. Let us leave this thing as, let's see, as 3. We are reducing. Sannan darken, we can leave it as 80. 80, then rotation shikenan, sai ka sa mark. Sannan ka je shadow. I don't think we need any shadow. Let us see. Blur, let us leave it as 5. Ka bar shi a 5. Sannan leave it as -3. Offset X, wannan, let's see, 1 or 2. Then emboss, let us enable it. Light, we can change the light to, let us see, za ka iya barin shi a 50. Sannan intensity, you can leave it as 66. Light, ambient light, let us take it to 100. Then hardness, let us increase the hardness. You can leave it as 31 or 30. Then bevel, we should reduce it, leave it as 1. Mark. Here we go. Yanzu gashi nan mun samu wannan abu mu mai cikin sauƙi. Za ka iya ƙara girman shi da wannan ko kuma ka rage girman shi yanda kake so. Gashi nan yanzu mun gama haɗa wannan abu mai kyau ɗin nan, sai dai ka ta tura wa 'yan uwa, duk wanda ya gani zai ce kai, shi ma yana so ka yi mishi don Allah. To kana ansan, sai ka ansa kuɗi, ka samu kuɗi sosai, ka yi mishi ko kuma ka yi creating na business ɗinka. Bayan ka gama sai muyi saving. We can save our work. Sai muyi save as image. You can leave it as wannan, sai kuma nan kuma ka sa ka danna shi. Bayan ka danna sai ka sa ultra, ultra. Sai ka bayan ka sa save to gallery, shikenan ka gama aikinka. Sai mun haɗu a video na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.